Ga dukkanin alamu ana shirin buɗe sabon babi a wannan fafatawa da ake tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran. A yayin da babban buƙatar ƙasar Amerika shine ƙasar Iran ta ɗauki wannan wato ainihin uranium nata wanda ta inganta har ya kai 60% ta damƙa ma ƙasar Amerika shi, inda kuma ƙasar Iran ta buga kai ta ce wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Inda har shi shugaban ƙasar Amerika a wata hira da aka yi da shi da kafafen watsa labarai a jiya yake bayyana ma duniya cewa wai ƙasar Iran ta yi alkawari a baya cewa za ta ɗauki dukkanin wannan uranium ɗin da aka inganta ya kai 60% a ɗauka a damƙa shi ga ƙasar Amerika, inda mu dai maganar gaskiya a irin dukkanin labaran da muke bibiya ba inda muka taɓa ganin ƙasar Iran sun faɗi wannan magana. Amma da shi shugaban Amurka ya yi claiming cewa ƙasar Iran ta bayyana mishi wannan, inda ya ce hakan ya nuna kenan ta yaudare shi ne a yanzu sakamakon canza ra'ayi da ta yi na cewa ba za ta miƙa ma ƙasar Amerika wannan uranium ɗin ba. Inda a jiya din shi shugaban ƙasar Amerika ya yi barazanar cewa lalle wannan yaƙin za a dawo da shi sabo tsakanin shi da ƙasar wato ainihin Iran, inda a yanzu haka ita ƙasar Amerika sun ce sun ba wato ainihin wasu sojojin ruwansu umarnin cewa a taho da wannan jirgin na ƙarƙashin ruwa, wato submarine mai ɗauke da makamin nukiliya, zuwa Middle East. Inda ƙasar Iran kuma ta bayyana cewa lalle ku zo, muna jiran ku. In ba ku manta ba, tun a farko wannan yaƙin da ake yi har ma da wancan yaƙin da aka yi na kwana 12, a dukkanin fafatawan da ake daga sun ji wuta su suke gudu su nemi wato ainihin a sasanta, su bi ta hannun ƙasashe. Yanzu ma a wannan yaƙin da aka yi na kwana 40, in ba ku manta ba, ƙasar Amerika da Isra'ila su ne suka yi a kawo ƙarshen wannan yaƙi, kamar dai a samu ceasefire, ƙasar Iran take sai da ƙasar Amurka ta bi ta hannun ƙasar Pakistan, sannan ne aka samu suka lallashi Iran aka tsagaita wuta. Amma kuma a yanzu shugaban Amurka yana barazanar cewa lalle wannan yaƙin zai dawo sabo, domin me? Wai ƙasar Iran ta ki amincewa da dukkanin bukatun da ya mika, inda su ma sun ce mu ma ƙasa ce mai inci, dole ne ku amince da bukatunmu kafin mu ma mu yarda mu amince da bukatunku. Inda ƙasar Iran ita ta amince cewa uranium ɗin ta ba za ta taɓa miƙa shi ga wata ƙasa ba, amma kuma za ta iya ta rage shi, wato kamar yadda aka inganta shi ya kai 60%, za a iya dawo da shi kamar 20%, kamar 10%, a yadda yau ƙasa matuƙa za ta iya rage mai wannan ƙarfin, amma fa ta damƙa ta ɗauke shi gurgum ta miƙa shi ga wata ƙasa, ta ce wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu dai za mu zuba ido mu gani abin da zai je ya dawo. Allah ya samu dace.